Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries. Uba, wannan shine burina a yau. Idan haka ya dace da kai, ka sa ya yi aiki, amma kana iya dakatar da ni idan kana so. Saboda ina so in ba da kaina gare ka, ka fara faɗin haka kowane safe, Allah, me zan yi maka yau? Maimakon ka ba ma Allah jerin abubuwa guda 20 wanda zai yi maka domin ya faranta maka rai, ka kara wannan a cikin jerin buƙatar addu'arka. Allah, me zan yi maka yau? Wannan abun tsoro ne domin muna tsammani zai ce mana wani abu. Ga wannan ka yi addu'a a kai, menene a cikin mallakata wanda kake so in yi bayaswa da shi? Ayya, ayya, ayya. Kada mu zama yan jefa kaɗa a kwando. Menene jefa kaɗan a kwando? Wannan shine mutumin da yakan jefa kaɗan a kwando idan kwanon baiko na wuce a gaban shi. Da safen Lahadi, wanda yawanci lokaci ba abu mai muhimmanci ba ne a gare su. Sai suna tamani don sun yi haka wani babban abu ne suka yi. Dukan rayuwarmu ya zama buɗaɗɗiya ga Allah. Kada ka damu, Allah ba zai taɓa barka babu komai ba. Da zaran kana taimakon wasu, za ka samu ƙaruwa, albarku za su yi ta zuwa maka har su yi maka yawa. Ina ƙauna wannan labarin na Basamariya mai kirki. Jiya da dare na ce akwai littafin da ake kira A Takun Sawunsa. Littafi ne na shekaru da yawa, yana kamar koyin tafiya yadda Yesu ya yi. Amma kun san me? Ya kamata mu sami littafi na nazari a kan dakatawar Yesu. Ba takun Yesu kaɗai ba, don zan gaya maku ana iya dakatar da shi. Za mu duba wurare da yawa da aka dakatar da shi. Abun mamaki ne sosai ko har sau nawa aka dakatar da Yesu a cikin rana ɗaya. Matiyu Sura 8 aya 1 zuwa 3. Sa'an da ya gangaro daga dutse, taron jama'a mai yawa suka bi shi. Sai wani kuturu kuma ya zo wurinsa, ya yi masa sujada ya ce, Ubangiji, idan ka yadda kana iya warkar da ni. Ya mika hannunsa ya taɓa shi, ya ce, Na yadda, ka tsarkaka. Dakatarwa na farko, aya ta 5, sa'an da ya shiga Kafarnahum, wani jarumi ya zo wurinsa, yana roƙonsa ya ce, Yarona yana kwance a gida, yana ciwon aina, yana shan azaba ƙwarai. Ya ce masa, Zan zo in warkar da shi. Jarumin ya amsa ya ce, Ubangiji, ban isa ka shiga ƙarƙashin rufina ba, ka yi magana kaɗai yarona zai warke. Wannan wani nasi ne da na jingina a kai, ina da addu'a a gaban Allah da na gabatar da shekaru da yawa cewa Ubangiji, idan na yi wa'azi mutane za su warke. Na ba da gaskiya akwai shafewa mai iko a cikin maganar Allah da ke kawo warkaswa rayuwarmu. Ba sai Yesu ya ji ya ɗora mashi hannu a kai ba, mutum ya ce, ka yi magana kaɗai yaro na zai warke. Aya 14 zuwa 16. Sa'an da Yesu ya shiga gidan Bitrus, ya ga surukuwan tasa tana kwance da ciwon zazzaɓi, ya taɓa ta sai zazzaɓin ya sake ta, ta tashi kuma ta yi masa hidima. Sa'an da maraice ya yi, suka kawo masu masu aljanu da yawa, da magana kuwa ya fitar da ruhohin, ya warkar da masu ciwo duka. A aya 16 ya ce, sa'an da maraice ya yi, yanzu mun kusan kai ga ƙarshen yini kenan. Suka shiga jirgi domin su haye zuwa ɗayan ɓangaren. Aya 24 kuma, ga kuma babban hadari ya tashi cikin teku har raƙuman ruwa sun rufe jirgi, amma shi yana barci. Ina tsammani bayan aiki a rana kamar haka ni ma zan buƙaci barci kaifa. Suka zo suka farkar da shi suka ce, Ubangiji, ka yi ceto, muna hallaka. Ya ku masu ƙarancin bangaskiya. Haka ma ya ci gaba zuwa Sura 9, daga abu ɗaya zuwa wani ɗaya bayan ɗaya. Zai yi taku kaɗan sai ya dakata, zai yi taku kaɗan sai ya dakata, zai yi taku kaɗan sai ya dakata. Ban yi tunani zai kasance haka a rayuwarmu ba, amma abin fahimta a nan shine Yesu ma ana dakatar da shi. Ya dakata domin masu jin tsanani, ya dakata domin masu shan wahala, ya saurare wanda suke cikin tsanani. Amin. Abu mafi girma a duniya shine ƙauna. Sabon umarni guda ɗaya da nake baku, ku kaunace juna kamar yadda na ƙaunace ku. Yanzu, wani haɗaya ne ka kaunace mutane.
Roma Sura 8 aya 17 zuwa 18, idan muna so mu ɗaukaka tare da shi, dole ne mu share daɗi tare da shi. Kada ka damu, ba zan yi dogon magana akan shan wahala ba domin ba abu mai daɗi ba ne. Amma kun san duka lokacin wahala yakan zo ne kafin daɗi. Kana iya cewa yanzu ina rayuwa ne cikin lokacin ɗaukaka na na bishara. Waye bai zai so yi abu da nake yi ba? Bari in gaya maku wani abu, ya ɗau dogon lokaci in kai wani matsayin. Da tsanani mai yawa, da hawaye, da kiyayya mai yawa, da yawan mutane da suka yi gaba da ni. Ba a kan wannan zan yi wa'azi ba, don haka zan gaya maku cewa akwai shan wahala kafin ɗaukaka. Za ka ce, ai Yesu ya ɗauke duka wahala na. Haka ne, ya ɗauke wahalunmu da yawa, amma akwai wasu abubuwa da dole mu fuskance su. Suna taimakonmu, suna sa mu ƙosa. Bari in ba ku misali wasu wahalun da za ku fuskanta don kada kowa ya cire su. Gafarta ma wani abu ne mai zafin yi. Idan wani ya musguna maka har ya yi tsanani, ka zama kana masu kirki bayan sun ji maka, ka zama kana yi magana da su bayan sun tsananta maka, ka kasance kusa da su bayan sun tsananta maka da zafi. Ku nawa ne kun yarda da haka? Yin haƙuri da bai ɓata mani rai na bani wuya. Saboda yin shiru wahala ne a wurina. Ci gaba da ba ma wani wanda bai taɓa yi maka komai ba, wahala ne. Kulawa da tsofaffi da suka wulaƙanta sa'ad da kake ƙarami ba abu mai saukin yi ba, amma Allah yana so mu yi shi. Yana so? Eh, yana so. Je ka karanta littafinka. Kyautata ma wani wanda zai sa ka sadakar da wani abun da kake so, wani irin tsanani ne. Waɗannan ba abun ban tsoro ba ne, amma abubuwa ne da za mu fuskanta in muna so mu zama kamar Yesu. Babban abun da ya sa mu tafiya a cikin wannan kaunan da muke son yi magana a kuma muke wa'azi a kai shine domin a kullum yana ɗaukan mu tsadar yi. Sai an sa ƙarfi, kuɗi, lokaci, wani ɗan radadi, ɗan ra'ayi da sai an ajiye a gefe domin mu yi tafiya cikin ƙauna. In baka gane wannan a daren yau ba, zai zama maka babban saƙo. Za ka so wannan taron, ƙila ka siya warwaro, amma ba za ka je gida ka yi ba. Shi yasa ina bukatan zama huɗu domin in yi ta nanatawa, nanatawa, nanatawa saboda na damu da haka. In ban dage ina nanatawa ba, za ka tafi gida ka manta. Kuma ba shi ne nake so ya faru ba. Muna so ka je gida ku shigar da wannan a makarantunku, a cikin angwaninku, a wurin aikinku, su ne inda mutane masu buƙata suke. Ga wani misali da nake so in yi, me zai faru idan wani ma'aikaci ya yi wulaƙanta ka, ya yi gulmanka, ya yi maka ba'a don kai mai ba da gaskiya ne, kuma ya samu ƙarin girma maimakonka? Bai taɓa gaya maka wani magana mai daɗi ba, sai ka ji motarsu ya ɓace, ya lallace, ya yi tsanani da sai sun kashe kuɗi ɗaya kafin su gyara, kuma ba su da kuɗin da za su yi gyaran da shi. Sai kana ji Allah yana ce maka, me yasa ba za ka dinga ɗaukan su ka kai su gida kullum har sai lokacin da lamarinsu ya daidaitu ba? Kun san yadda na ɗauki wannan ko yadda na saba, yanzu ba haka ba don ba Allah ba ne. Ba Allah ba ne. Wani lokaci muna ƙoƙarin tsautawa shaidan, amma Allah ne ke ƙoƙarin yin wani abu a rayuwarmu. A ina muka samu bayani cewa Allah ba zai saka mu yi wani abu mai wahala da tsadar yi ba? To me zai faru da wancan ma'aikacin da ya ɓata kuma na zuwa jahannama? Kuma su ne ke yin maka ba'a domin kai Krista ne a kamfanin. Me zai faru idan ka je ka same su ka ce, na ji kuna da matsalar mota kuma ina so ka san zan yi farin cikin dinga ɗaukan ku kowane safe in kuma maida kowane dare. Amma to ka tabbata?
Kuwa ba damuwa, ina kake da zama? Nan kusa, ai to ni ina zama da nesa, ai to ba damuwa. Zan yi farin ciki in taimake ka. Yanzu yanzun nan ka sami shaida, yanzu ka kara ma alamar Yesunka ‘ya'ya da na'urar rikodonka da liƙi a jikin bamfarka. Amin. Wannan shine abun da ba mu buƙata, ba mu bukatan tarin addini. Muna bukatan abu na ƙwarai wanda za mu ɗauka daga cikin majami'a mu shiga da shi duniya. Bari in gaya maku me Yesu ya ce akan masu bin addini. Kuma kun san domin kun gane me nike faɗi, Yesu bai mutu domin mu samu addini ba. In kai Catholic ne ko Baptist ko Methodist ko Presbyterian ko Pentecostal ko Charismatic ko menene, duk wannan shirme ne. Ina nufi ka san ba mu buƙatar rarrabuwa zuwa bangarori daban-daban da ƙananan sunayen mu a kai. Ina nufin mu jiki ne na Kristi, mu ‘yan uwa ne cikin Kristi. Ko da yake ‘yar uwa Joyce, na ji ke ‘yar charismatic ne kuma da alaman kina magana da harsuna, ni dai ban yarda da haka ba, to yana da kyau kada ka yi. Za mu iya kaunace juna ƙwarai. Ina son in san wanne ne a cikin waɗannan addinai ke da gaskiya, ba ko ɗaya da yake da gaskiya 100%. Ba nawa ba, ba naka ba, ba na kowa ba, muna yin iya ƙoƙarinmu mu gane yadda za mu iya muddin dai muna da sahihin abin da yake na ƙwarai. Amin. Mutane suna musu akan wasu abubuwa da ba su da wani amfani. Yesu bai mutu domin mu samu addini ba. Ya mutu ne domin mu samu kyakkyawar dangantaka da shi ta wurin Kristi. Sai ya koya mana yadda za mu yi ƙauna. Masu alfahari da addini mutane ne masu bautar ganin ido. A Matthew 23 ga abin da Yesu ya ce akan masu bin addini. Malaman addini sukan faɗa wa mutane abin da za su yi, amma su da kansu ba su yi. Suna ɗaura ma wasu tsaban nauyi, amma ba sa daga ko yatsa su taimake su. Suna yi duka ayyukansu ne domin mutane su gani su kuma so su, amma ba su yi domin ƙauna. Suna son wuri da ana girmama su, suna son kujera mafi kyau a cikin majami'a, matsayi da makamai. Aya 11 na Matiyu Sura 23 ya ce, mafi girma a cikinku shi zai zama mai hidimarku. Yesu ya ci gaba a cikin Matiyu 23 ya ce, mai yaudara ne suke wulaƙanta gwauraye, suna dogon addu'o'i sa'ad da suna yi. Miyagun misalansu na iza wasu yin haka. Suna fidda zaga a kan kowane ɗan abun da suka mallaka, ya ce kowane ganye da takarda. Amma sun ki su yi gaskiya, sun ki jinkai, sun ki adalci. Suna da kyau daga waje, Yesu ya ce, amma daga ciki suna cike da annashuwar zukatansu. Da an naɗa ni shugaban Farisawa a kwanaki na alfahari da addini, wayyo Allah na, haɗoyi nake yi, kuma ina da halin ji da kai ga kowa. Zan je majami'ar ranar Lahadi sa'a ni da wasu kawaye na Kiristoci mu je mu zauna muna gulman fasto. Ka ina fatan baka taɓa yin haka ba. Ke Mabel, kin ga ya sayi sabon mota, to ina gaya maku ina tunanin haka ba daidai ba ne. Kada ka yi kishi abun wani in baka so ka yi abun da suka yi suka samu abun. Amin. Yesu ya ce, saboda wannan ba ra'ayina ba ne, ga abun da ya ce, suna da kyau daga waje amma daga ciki suna cike da son kai da annashuwar zukatansu, suna fakon kuɗa amma suna ɗiyan rakumi. Kaburburan suna cike da ƙasusuwan matattu. Daga waje suna kama da masu adalci amma a ciki suna cike da yaudara. Yanzu na ki in zama jabon Krista. Kuma hanya kaɗai da na san tilas zai yi gaba da haka shine in tabbata ina tafiya cikin ƙauna kuma ina bayyana ‘ya'yan Ruhu.
Na ba da gaskiya an san mu ta ‘ya'yanmu. Ba sai ta zuwa majami'a ba, an san mu ta ‘ya'yanmu. Idan mutane sun san kai Krista ne, za su sa maka ido su gan ko kana halin kirki. Amin. Ƙwarai har yanzu baka tabbatar da murnar da kake da shi game da wannan ba, amma ba komai. Na san me nake shiga a duk lokacin da na yi wa'azi a kan haka. Amin. Bari in ba ku wani misali. Farkon da na yi koyaswa a kan ƙauna, ina koyar da dogon koyaswa na jeri 8 a kan ƙauna daga Korintiyawa ta fari Sura 13 a kan ƙauna, ɗaya kan haƙuri, ɗaya kan kyan hali, ɗaya kan kirki. Na zama gwamna ƙauna. Ina tsakiyar jerin koyaswa na 8 a kan ƙauna, Dave ya sauka da ni a wani gidan cin abinci. Mun dawo daga tafiya, zan shiga ciki in sama mana ɗan keɓaɓɓen wuri. Keɓaɓɓen wuri suna daga waje ne, akwai kamar 6 zuwa 7 a wurin. Kuma muna so mu zauna a ciki don kasan ya fi daɗi da kuma morewa. Muna so mu zauna saboda mun dawo daga dogon tafiya kuma muna so mu more rana. Kasan idan na gaji ina son rana. Kuma za mu je gidan waya mu karɓo 'yan wasikunmu guda 4 ko 5 a lokacin ma nawa ne muke da su. Kasan muna so mu samu wani ɗan ƙarfafa ne. Sai akwai jama'a da yawa suna shiga McDonald's, sai ya ce ki gudu ciki ki samu mana wuri. Sai na ruga ciki na ga wani keɓaɓɓen wuri ɗaya. Ta gefen idanuna na hango wani mutum wanda ya doshi wannan wurin. Sai na samu dakika ɗaya, ina nufin dakika ɗaya, don bin abun da Ruhu Mai Tsarki yake gaya mani, bar shi ya samu. Kauna ya fi so ka so wasu, amma ina so. Abun bakin ciki, ina yin wa'azi a kan ƙauna amma bana tafiya cikinta, sai na ƙara sa ƙarfi. Na kama wurin na zauna. Sai mutumin ya zo ya samu budurwan nan da take zaune a gabana. Don ya waye ta ya ce mata babu sauran wurin zama, ko zan iya zama tare da ke? Sai ta ce ƙwarai, ta riga ka ko ba haka ba? Wayyo ni. To yanzu ga sashen da ba daɗi. Wasunku sun gani a talabijin ina yin wannan magana. Amma sashen da ba daɗi shine mutumin gurgu ne. Yana tafiya da sanda. To gani ina koyarwa na jeri 8 akan ƙauna. Kuma ina gasar gudu da gurgu a McDonald's. To haba mana, yanzu kun san me nake magana a kai. Ba zan iya sa ku ji wani abu ba in ban gaya maku labaru a kaina ba. Littafi ya ce, ƙauna ya fi so ka so wasu, amma ni ban so shi ba, ina gasar gudu da gurgun nan. Abin ban mamaki shine matan nan tana sane da haka. Ta gani ina yi. Wayyo Allah na. Bari in gaya maku, na yi wasu abubuwa da bana alfahari da su. Yana da yawa, amma na maida su ɗan kaɗan ne. Amma ga abun da ya fi mani muhimmanci. Ina so ka je majami'a kuma ka zama mai tarbiyya a cikin majami'a. Fiye da komai, ina so mutane su shiga duniya su nuna wa duniya Yesu. Ta yin kirki, haƙuri da nuna ƙauna da taimakon mutane, musamman taimakon mutane da ba su kankanci haka ba kuma ba za su fahimta ba. Ba za su fahimta ba, amma in ka ci gaba na tsawon lokaci za su fara yarda kila kana da wani abu sahihi wanda suke buƙata. Shine abin da muke sadakarwa. Shine abin da muke sadakarwa. Shi yasa lokacin da uwar yaran Zebedi ta ce, ina son ‘ya'yana biyun nan su zauna ɗaya a hannun damanka ɗaya kuma a hagunka idan ka shigo cikin mulkinka, sai ya ce, baki san me kike roƙo ba.
Za ki yarda ki sha daga cikin kofin da nake sha? Za ki yarda ki yi baftisma da irin baftisma da aka yi mani? Allah na so ya yi wa masu ƙauna baftisma. Yana so mu yi tafiya, magana, numfasa ƙauna. Wannan baya allaka da son kai ko yin abu don kai. Amin. Yanzu misalin kyakkyawar kiyasi. Dave yana saukin gafarta mani ko da yaushe in na yi mashi laifi. Dave yana yin haƙuri da ni lokacin da na yi latti. Dave ya yi koyi da kansa yana wanke kwanoni da dare. Yana ce mani in huta. Yana gaya mani kullum cewa yana ƙaunata, yana so na, yana rungumata. Ban taɓa yin wa'azi da bai ce mani wannan saƙon ya ƙayata ba. Yana da tsayayyen yanayin ji kuma baya taɓa gunaguni, yana kula da kansa a zahiri. Dave yana nan garau kamar yadda yake a lokacin da muka yi aure, sai dai a lokacin yana motsa jiki sosai kuma yana nan da murɗaɗɗun tsoka fiye da yanzu, amma yana ƙare ni kullum, ina jin cikakken tsaro idan ina tare da shi. Sai saya mani komai da nake so in bai fi ƙarfinmu ba. A kowane yanayi a rayuwa akwai abubuwa masu kyau da mutane suke yi, akwai kuma abubuwa da baka so. Hanya ɗaya da za mu bayyana ƙauna shine yin kiyashin abubuwa masu kyau, ba na marasa kyau ba. Kauna baya kiyasin mugunta da aka yi mata. Kasa ya kamata mu mutunta wasu daban, mu zama masu ba da kai. Kauna tana ba da kai zuwa ga jurewa, ba na wani ɗan mintoci ne kawai ba. A ƙarshen kuma ina son in faɗi wannan a daren yau domin ina tunanin wani sashe ne na ƙauna. Akwai ɓangare mai wuya na ƙauna. Akwai kuma lokacin da sai mun yi tsayayya da mutane. Akwai kuma lokacin da za mu ce da su, ba na son yadda kake bi da ni, ba zan amince da haka ba. Akwai lokacin da muna cewa mutane, a'a, ba zan yi maka kuma ba, domin ina kara baka daman tara matsalolinka ne kawai. A kullum akwai wani ɓangare na wannan. Kuma ina son abin da Manzo Bulus ya ce a Korintiyawa ta biyu Sura 7 aya 8 zuwa 10. Idan za mu rufe da wannan, ya rubuta ma ikkilisiya can wasikar da ya yi masu zafi. Korintiyawa ta biyu Sura 7 aya 8 zuwa 10, gama ko da na sa kun yi bakin ciki da wasikata, ban yi nadama ba, a da na yi nadama na ɗan lokaci kaɗan. Yanzu murna nake yi ba don ranku ya baci ba, amma don baccin ranku ya kawo tuba. Sai kuka komo ga Allah, domin kun ji baccin zuciya irin da Allah ke so ku ji, domin kada ku sha hasarar komai ta wurinmu, domin abin da muka yi. Aya ta 10, gama baccin zuciya irin da Allah ke sa yakan aika tuba zuwa ceto da kuɓuta daga mugunta, kuma baya kawo nadama. Ina tsammani yana da amfani mu gane cewa wani lokaci abu mafi kyau da za ka ce ma wani shine, a'a, ba zan iya yi maka haka ba domin yin haka hakinka ne. A'a, ba zan ci gaba da taya ka samu matsala da kake da shi ba har ta wurin hana mutane wulaƙanta ka. Kana buƙatar kawai ka ce, ba zan ci gaba da baka daman wulaƙanta ni ba. Ya kamata Ruhu Mai Tsarki ya riƙa bishe ka cikin waɗannan abubuwa. Akwai lokacin da za ka jure ka yi ta jurewa. Amma in abun ya kai ga cin zarafi ko abun da wani yake maka, to suna cutar kansu ne idan kana ba su damar yin haka. A wannan lokacin ne ya kamata ka taka kafanka ka ce babu kuma. Amin. Haba, yabi Allah da ƙarfi.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.